الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammacin Lahadi a 12 ga watan Zulqa'da shekara ta 1435 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 7 ga watan 9 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaj Sunnan Nabawiyya, za mu tashi darasinmu ne na 88 a wannan littafi, kuma muna kan karanta abin da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata mana dangane da martani da yake mayarwa Ibn al-Mutahhar al-Hilli dangane da kafa hujjar da yake yi da shi da 'yan uwansa da ayar mawadda fil qurba. Ya kawo mana da farko inda yake cewa haka nan faɗin su ko faɗin shi wannan Ibn al-Mutahhar al-Hilli na cewa wajibi ne mawadda ga Ahlul Bait, duk da cewa su ba iya mawadda suke tabbatarwa ba da wannan aya, domin mawaddar Ahlul Baiti, ƙaunar Ahlul Baiti, wannan wajibi ne na shari'a akan kowane mumini, wajibi ya so ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su abin da suke kafa hujja da wannan aya akai shine abin da ake nufi da wannan mawadda shine imama. Don haka wajibi a so su, ma'ana wajibi su zama imamai. Shine ya ce wannan aya da suke kawowa ta faɗin Allah madauki da ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, mana Ibn Taymiyyah ya ce wannan sam ba ta nuni zuwa ga wannan manufa din. Ko da maganar tabbatar da mawaddar asali wannan ba magana da take kenan ba, aya tana magana wani abu ne daban. Yana cikin bayyana mana wannan sai kawo mana hadisin ko asar da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud cewa Sa'id ibn Jubair ya tambaye shi a dangane da wannan aya cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Shi Sa'id ibn Jubair ya ce ni a gani na abin da ake nufi da ita shine bana neman komai a wurin ku na lada sai dai ku so dangina, wato dangin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Abdullahi ibn Abbas yake cewa ajilta, kai ku kayi gaggawa, domin kuwa ba abin da wannan aya take nufi ba kenan. Yace domin in mun lura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani gida daga cikin gidajen Qurayshawa a Makka sai face Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dangi a cikin su. Don haka ba zai yiwu a ce su yake magana da su, tunda ayar an saukar da ita ne a Makka, yana magana da su cewa ba na neman lada a gunku sai don ku so dangina, kuma su ne dangin nasa, su mutanen Makka. Naka ba wannan abun ake nufi ba. Shi abin da yake nufi gashi nan zai zo bayyana mana, sai ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa an tawadduni, bana neman lada a wurinku, kawai abin da yake wajibi akan ku shine ku so ni fil qarabati, ai fi sha'anil qarabati, dangane da kusanci da dangantaka, ma'ana ƙauna saboda dangantake da allaci baini wa bainakum da take tsakanina da ku, to saboda wannan za ku lura da ita, za ku kula, ku daina cutar da ni. Wannan shine abin da aya take nufi. Mun yi dai wannan magana a makon da ya gabata. To za mu tashi inda yake cewa fabnu Abbasin, shi dai Abdullahi dan Abbas, kana min kibari ahli bait, yana cikin manya-manyan ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa a'lamihim bi tafsir alquran, kuma yana cikin mafi ilimin su, ko in ce shine ma mafi sanin su. In ka ce a'lamihim atafi kenan akan kibari, ma'ana min kibari ahli albaiti wa a'lamihim. Abu wanda zai fi kowa shine a ɗauke wannan, ba a yi atafi akan kibarin ba, ya zama fabnu Abbasin kana min kibari ahli albaiti wa kana a'lamahum, haka yafi kamata, domin a cikin Ahlul Bait ba wanda ya kai Ibnu Abbas sanin tafsirin Alqur'ani mai girma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamahum bi tafsiri alquran, da kuma shine mafi sanin su, ma'ana ya fi su sanin fassarar Alqur'ani. Yace wa hadha tafsiruhu athabit anhu, wannan kuwa gashi tafsirin sa ne da ya tabbata daga gare shi.
Wa yadullu ala zalika, kuma daga cikin abin da ke nuna mana wannan shine annahu lam yaqul, shine Allah subhanahu wa ta'ala ba cewa yi illa al mawaddata li dhawil qurba, sai ƙauna ga dangi ma'abuta dangantaka. Domin kafin mu je nan, daga cikin abubuwan da suka sa su Shi'a ko shi wannan malamin ko sauran masu bin wannan hanya tasu suka fahimci wannan, za ka iya cewa ko dai daga cikin waɗanda ba su sani ba a cikinsu, hakika rashin sanin ne ya sa, wanda suka sani kuwa irin abin nan ne na shi da ƙarfi, dole ka tankwaso ayoyi na Alkur'ani ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaga sun dace da abin da kake so ka tabbatar don su yi maka amfanin abin da kake so na tabbatar da aƙidarka. In ba haka ba, shi lafazin ƙurba asali abin da ake nufi shine alaƙa ce ta dangantaka, ba ashkhas ake nufi ba. Domin da ƙurba da ƙaraba da ƙurab da maƙaraba, waɗannan kalmomi guda huɗu duk ma'anarsu ɗaya, ba ishara ce zuwa ga wasu ashkhas, wasu mutane sanannu, wani mutum ko wasu mutane ayyanannu da za a ce a su ake nufi. In wannan ake nufi, zawi za a kawo in jam'i ne, ko zi idan mufradi ne, lidhil qurba ko kuma zawil qurba, ma'abuta dangantaka. Don haka abin da ake da qurba din ita dangantakar ake nufi. Don haka ashe kenan mu karanta ayar mu ji faɗin Allah maɗauki cewa yayi qul, ka ce, la as'alukum alaihi ajran. Wannan isar da saƙon da nake yi, wannan ƙur'ani da nake karanta muku, nake kiran ku zuwa ga Allah, to bana neman lada a kansa daga gare ku, illa sai dai wannan abin da ke nufi, lakin amma wannan abin da nake nema daga wurinku, bana neman wani lada, amma abin da nake nema a gunku shine almawaddata fil qurba, ma'ana ƙauna ku so ni saboda dangantakar da take alaƙa take tsakanina da ku na alaƙar jini. Wannan abun ya hana ku cutar wadda kuke mini. Wannan shine abin da aya take nufi. Kuma ina jin ba kuma ta ba mun yi maganar makon da ya gabata, amma dan a ƙara fahimta na sake maimaita mana. Don haka ƙurba ɗin abin da ake nufi alaƙar ake nufi. Amma su abin da suke fahimta Shi'a, abin da suke nufi suna ɗaukar ƙurba ɗin su dangin su Ahlul Baiti su ne ƙurba. Kun fahimci abin? Idan ana so a ce Ahlul Baiti sai a ce zawul qurba, ba qurba ɗin ba. Ban sani ko kun gane abin da ke nufi. Yawwa, don haka abin da Allah maɗauki ke faɗa a nan shine ku dai so ni, ku daina cutar da ni, saboda abin da nake so ku shine ku lura da alaƙar da take da ni tsakani na kai da ku ta jini. Wannan dan wannan ne, wannan dan baffa ne tsakaninsa da wannan, ni kuma a cikin ku na fito. Kowanne gida naku ina da alaƙa da shi da dangantaka ta hanyar mahaifi ta nan gefen kakanmu ya haɗu ta wannan wuri, wannan kakanmu ya haɗu ta nan, wannan ta wancan ta wajen mahaifiya, duk ga ku nan daban-daban. Don haka a lura da wannan ƙaunar da soyayyar, ku daina cutar da ni. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ko Allah subhanahu wataala ya ce ya tambayi ko ya gaya ma waɗannan mutane a wannan aya ɗin. Amma su shi abin da suke ɗauka shine wannan aya dalili ce akan cewa Allah yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa su mushrikai a Makka, bana neman lada a wurin ku, sai dai abin da nake nema ku so Ahlul Baiti. Sai suka ce wannan abin da ake nufi kenan da wannan ayar. Suka ɗauki cewa alqurba ma'anarta shine Ahlul Baiti. Abin ku da qurba take nufi shine dangantaka ta jini. Don haka in ana so a faɗi Ahlul Baiti sai a ce zawul qurba, da cewa zai illal mawaddata fi zawil qurba, kamar yadda aka saba faɗi a Qur'ani a wurare da yawa. Allah sa kun fahimci abu. Shikenan abin da Ibn Taymiyyah ke so ya ambata mana. To mu je. Sai ke cewa hadha tafsiruhu thabitu anhu, wannan shine tafsirin da ya inganta daga shi Ibn Abbas, wanda shine mafi ilimin Ahlul Baiti ko daga cikin mafi ilimi daga Ahlul Baiti. Kowanne muka ɗauka daidai ne, tunda akwai wasu manyan su Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu sama yake da Abdullah ibn Abbas wajen falala. To sai ke cewa walam yaqul illa al-mawaddata li dhawil qurba, ba cewa yi sai ƙauna dangane da ma'abuta kusanci ba.
Walakin qala, amma abin da ya ce shine illa al mawaddata fil qurba. Ala tara, baka gani ne, annahu lamma arada dhawi qurbahu, yayin da Allah madauki yake magana kuma yana nufin ma'abuta kusanci din, qala, cewa yayi: wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli, sai ce me? Walidhil qurba. Gani? Saboda nan da su din yake, ya ce ku sani cewa abin da kuka ganimce shi, kuka same shi na ganima, to ku sani cewa khumusinsa na Allah ne, ma'ana a kasa kashi biyar a ba da khumusi na Allah, walin rasuli, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walidhil qurba, da kuma ma'abuta dangantaka, ma'ana dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dangantaka da kowane gida ba, ana nufin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wala yuqalu al mawaddatu fi dhawil qurba, ba a ce mawadda fi dhawil qurba, sai dai a ce li dhawil qurba. Amma an ce fi, ana nufin fi sha'ani, saboda in ku ana so a ce soyayya ga ma'abuta kusanci, sai a ce almawadda li ahli alqurba. Mun fahimci abin? Lamun ta zama ta istihqaqi, ma'ana sun cancanci a so su. Amma aka sawo fi, to fi ana nufin fi sha'ani alqurba, a sha'anin dangantaka da take tsakanin mu da ku, kamar da muka dai ambata. Yace wa inna ma yuqalu almawaddatu li dhawil qurba, kamar da na ambata. Sai ce fa kaifa, to ina wannan zance zai tabbata ballantana ma wa qad qala, gashi Allah madauki ya ce: qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Bana neman lada a wurin ku, kawai abin da nake so ku lura da shi shine al mawadda, ƙauna, ku kaunace ni, fi sha'ani al qurba, a sha'anin dangantakar da take tsakanina da ku. Alhamdulillah dai an gane su. To sai ce wai bayyinu zalika, kai abin ma da ke ƙara bayyana mana wannan shine annar rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, la yasalu ajran, asali ba neman lada yake ba, inna ma ajruhu ala Allah, ladansa ga Allah yake. Wannan mun yi magana makon da ya gabata. Wa alal muslimin, ma'ana haka nan wa alal muslimin muwalatu ahli albayti, wajibi ne akan musulmi su jibinci, su kaunaci, su so ahli albayti, lakin bi adillatin ukhra, amma wannan ya tabbata ne da wasu dalilan daban, ghairi hadhihi al-aya, ba wannan ayar da muke magana akai ba. Wannan ayar ba ta magana akan wajibcin son Ahlul Baiti, ba saboda ba wajibi ba ne a so Ahlul Baiti, a'a, wajibi ne a so Ahlul Baiti, amma ita wannan ayar zancen da take daban, maganar son Ahlul Baiti daban. Sai ce walaysat muwalatuna li ahlil baiti min ajri nabi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in, kuma ƙaunar da muke wa Ahlul Baiti da son da muke musu da jibintar da muke musu ba ta da wani alaka da lada, ba lada ba ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta ta zama ita lada ga manzon Allah. Babu wanda zai iya biyan lada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah da ya halicce shi ya aiko shi da wannan sako. Don haka soyayyar mu ga Ahlul Baiti ba sakamako ne na me na isan mana da manzanci da yi ba. Ya isar da manzanci, ladansa yana gunwa, yana gun Allah. Ba wai sakamakon da za mu bashi saboda ya isar mana da manzanci da ƙur'ani da musulunci da zaman lafiya da nutsuwa da imani, sai mu ce to sakamakon da za mu baka shine musu Ahlul Baiti. Ai wannan hankali ba zai karɓi wannan fassarar ba. To su a gunsu abin da suke nufi kenan ayar take magana akai, cewa ladan da za mu baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine musu Ahlul Baiti. Wannan ko ajamancin yayi yawa a cikin fahimtar wannan larabcin da ke cikin wannan ayar. Allah ya kiyashe mu. To wannan dai da wannan ya gama, kuma inda ba kuma ta ba da mun yi magana akan waccan aya makon da ya gabata. Sai ce wa aidan, har yanzu kuma dai, fa inna hadhihi al-ayata makkiyatun, wannan ayar ai a Maka ma aka saukar da ita, a Maka aka saukar da ita. Walam yakun Aliyun ba'du qad tazawwaja bi Fatimata wala wulida lahu auladun. A lokacin da aka saukar da wannan aya, a Alima radiyallahu ta'ala anhu bai auri Fatima ba ba'du, ma'ana tukuna ma har wannan lokaci dai da aka saukar da wannan aya, Ali radiyallahu ta'ala an bai auri Fatima ba radiyallahu ta'ala anha, wala wulida lahu aulad, kuma ba a haifa masa ma ƴaƴa ba. Don haka yaushe za a ce wannan aya tana magana ne akan su, kuma sai a ce mawaddan nan abin da ake nufi da ita ita ce imama?
Allah ya kyauta. To wannan abin da ya shafi wannan aya kenan, ya kare magana a kanta. Inda kun duba littafan da su Shi'a suke yadawa, suke rabawa, suna kiran waɗanda ba su bi wannan hanya tasu ba, ba su santa ba, su kira su zuwa gare ta, waɗannan ayoyin suna ciki. In ka duba littafin Muraja'at na Abdul Hussein Sharafuddin, ya cika littafin da waɗannan maganganu, da kuma 'yan baya bayan su irin su Tijjani Samawi a littafansa da yawa, wanda da ya fi shahara gurin ku shine Thumma Ihtadait. To irin waɗannan littafan da suke yaɗa ƙaririn su da waɗanda suke fassarawa su littafan abin nan Al'askari, Ma'alimul Madrasatain da makamantan waɗannan, da suna nan suna rarraba su kyauta don jan hankalin mutane, za ka ga waɗannan abubuwan suke mai da hankali akai. Ai ga ayoyi nan a Ƙur'ani an ce wajibi mu so su, to tun da wajibi ne mu so su, duk wanda aka ce wajibi ka so shi, to ashe shine imami. Wannan lankafo wuyan ayoyin ba shine zai sa abu ya zama haka din ba, sai idan an tabbatar da shi da dalili. To wannan ya gama da sai ce wa amma ayatul ibtihali. In ba ku manta ba, dama yana mai da martani ne ɗai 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 ɗai. Mun koma darasinmu na 82, muka kallo farkon fasali, ya yi magana yanzu akan ayatul tahara wa ijabil mawaddati lahum, ya gama da wannan zai sai wa ayatul ibtihali ko wa ghairi zalika. To zai zo duka ɗai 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 yake bi. Sai ce wa amma ayatul ibtihali, wacce ce ayatul ibtihali? Ayatul ibtihali ita ce faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa: faman hajjaka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin, a cikin suratu Ali Imran. Ya zo a riwaya ingantacciya a hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar da wannan aya ya fito daga gida yana riƙe da Hussein, yana riƙe da hannun Alhassan, Fatima tana bin su a baya, Ali radiyallahu ta'ala anhu yana bin su a can bayan su. Sai ce idan waɗannan, domin yana magana ne da Ahlul kitabi musamman Nasara, suna cewa za a yi mubahala akan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun da yake faɗa akan Qur'ani. Mubahala ita ce addu'a ta a tsine wanda ba akan gaskiya yake ba. Duk wanda ya ƙarya, na ce kaza, ka ce kaza, sai a ce to a haɗu a yi mubahala. Za ku ga shi suna damuwa da harkar mubahala da yawa, suna yawan faɗa to a zo a yi mubahala. Wannan ma'anar mubahalan shine a zo a ce wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, wannan shine ra'ayinsa. Wane kuma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, shine ra'ayinsa. Sai addu'a ce to Allah ya tsine wanda yake kan ƙarya. Wannan shi ake cewa mubahala. To suna kafa hujja da wannan aya, suna cewa to ai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein dan yayi wannan mubahala da su a matsayin tunda ya ce a za mu kira abna'ana wa abna'akum, ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yanku. Sai suka ce to ai ga Hassan da Hussein, wasu ne me suna nufin su ne ‘'ya'yan da ‘'ya'yanku. Wani sa'ana suka ce to ga Fatima ita kira, tare da cewa nisa ana nufin mata ko ba ana nufin ‘'ya'ya mata ba. Sannan sai ce wa anfusana, sai suka ce to tunda ya ce wa anfusana kuma ga Aliyu a ciki, to ma'anarsa shine Aliyu shine nafsu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku gane wannan zancen? Ma'ana Aliyu shine manzon Allah. Ko ba ku taba ji wannan zancen ba? Yawa, su suna faɗin dama cewa ai Aliyu shine nafsu Rasulillahi. In an ce Aliyu kamar ka ce manzon Allah ne. Shi yasa a babin maganganu ko a hadisai idan suka faɗa suna cewa duk abin da Ali ya faɗa radiyallahu ta'ala an to kawai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Shi kuma Aliyu ‘'ya'yansa da Hassan da Hussein da kuma jikokin Hussein da aka sa su ne imamai, duk wanda ya faɗi wata magana to kamar babansa ya faɗi ne, abin da baban ya faɗi kamar kakansa ya faɗi, abin da kakan ya faɗi kamar kakansa, haka har zuwa Aliyu. Sai kuma a ce shi Aliyu duk abin da ya faɗa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wani imami komai ya faɗa in ka ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba kai ƙarya ba. Duk a ƙarƙashin wannan tunanin cewa nafsu ɗin an fassara ta da cewa abin da ake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai ya kawo mana, ya ce lamma nazalat Yace wa amma ayatul ibtihali fa fi sahih, ya zo a sahihi, a Sahih Muslim, annaha lamma nazalat, cewa yayin da wannan aya ta sauka, akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi yadi Ali, annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannun Ali wa Fatimata wa Hasan wa Husain li yubahila bihim, dan yayi mubahala da su, ma'ana ya zama su ne da shi suke wakiltar ɓangaren gaskiya, su kuma ahlul kitabin nan waɗancan su ma su zo sai a yi rantse-rantse kuma a tsinewa wanda yake kan ƙarya. Lakin khassahum bidhalik, ya keɓance su da wannan, li'annahum kanu aqraba ilayhi min ghairi. Malam Ibn Taymiyyah ce ya keɓance su ne saboda su ne mafi kusanci, mafi su suka fi cancantar kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma haka yake. Mun fahimci wannan? Fa innahu lam yakul lahu waladun zakarun idh dhaka yamshi ma'ahu. Lokacin da za a je wannan wuri ba shi da wani ɗa namiji wanda zai taka ya tafi tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan su waye mafi kusanci da ya kamata ya kira a je irin wannan wuri? Kuma mun san daga cikin al'adar da dama Larabawa haka suke, duk lokacin da za a yi wani babban ko babbar tattaunawa da wata babbar yarjejeniya ko wani lamari dai da ya shafi wani mai gida, to yakan zo da 'ya'yansa ne. Ba kamar da mu muka saba nan sai ka ɗebo abokanka da aminai. A'a, su a gun Larabawa kuma haka yake daidai ne hatta a shar'ance, tunda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shine mutum ya taho da 'ya'yansa, domin 'ya'yanka su ne magadanka a abubuwa, kuma su za su wakilce ka koda baka nan. Takaddun sa da ka sa hannu akan wani abu ka ajiye, gunwa ake ajiyewa? 'Ya'yanka. Da haka su za su zo. Shi yasa kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da a shekara ta 9, za mu zo wannan ita ma Ibn Taymiyyah ya ambace ta, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar a matsayin shine shugaban alhazai da zai jagoranci aikin haji a wannan lokaci, kamar ka ce amirul hajji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo. To a lokacin da yake so kuma yayi watsi da yarjejeniyar da yayi tsakaninsa da mushrikai a Makka, sai ya turo Aliyu a matsayin ya wakilce shi wajen gaya wa mushrikai cewa wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila al-mushrikin. Ko lokacin da Allah maɗaukaki ya ce a sanar da mushrikai cewa wannan ahadi da alkawari an yi watsi da shi yanzu, to sai aka aiko Aliyu, saboda Aliyu ya fi kusa da shi ta ɓangaren jini. In kuwa mutum zai wakilce ka wajen abin da ya shafi irin waɗannan yarjejeniya, to an fi son ya zama daga cikin yan uwanka na jini. To haka nan irin wannan mubahala dangi na jini ake kira domin su yi ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein don su wakilci ko su zo tare da su za a yi wannan mubahala. Kuma wannan shi ke nuna tabbacin akan gaskiya kake. Idan har za a ce wanda duk ba akan gaskiya yake ba Allah ya lalata shi, to mutumin da zai kira duk wanda ya fi so waɗanda su ne jininsa, ya fi nuna cewa ko ma meye zai same shi ya same shi tare da su. Kun fahimci wannan abu? Haka haka tsarin yake. Shi yasa ya kira Aliyu da Fatima da Alhassan da Hussein. To sai ke cewa walakin kana yaqulu anil Hasan, mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da Alhassan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna bini hadha sayyid. Ya nuna Alhassan tun yana ƙarami, ya ce wannan dan nawa sayyidun, shugaba ne. Wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimin, kuma Allah zai yi sulhu da shi, ma'ana da amfani da shi ta hanyarsa Allah zai yi sulhu ya dakatar da wani yaƙi da wata fitina da tashin hankali tsakanin wasu manya-manyan wato ɓangarori guda biyu na musulmi. Wannan mun sha magana akai dangane da abin da ya shafi abin da ya auku na fitina tsakanin ɓangaren Muawiya da ɓangaren Ali radiyallahu ta'ala anil jami. Kuma wannan sulhun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara da shi shine sulhun da Al-Hasan radiyallahu ta'ala an ya sauka daga khalifanci ya bar wa Muawiya radiyallahu ta'ala an. Wannan ya nuna shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara zuwa gare shi na sulhun da ɗansa zai yi. Nan jika ne amma ya ce masa ɗa, saboda jika shi ma ɗa ne. Kamar da mun sani ana faɗi hatta a littafan fiqihu babun gado ana cewa ‘ya'ya wa in nazalu, Mai ma'anar wa in nazalu, ko sun yi ƙasa? Yin ƙasan ana nufin 'ya'yan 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 'ya'ya. Ashe ɗan ɗa jikanka za ka iya kiransa ɗanka. Yawwa. To sai yake cewa fahuma ibnahu, su ne wato 'ya'yansa guda biyu, wa nisa'uhu, da matansa, idh lam yakun qad baqiya lahu bintun, domin kuwa babu wata 'ya da ta rage masa illa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan hali, babu wata 'ya da ta rage, 'ya'yansa mata duk sun rasu, Fatima ita ce ta rage. Sai ce fa innal mubahalata kanat lamma qadima wafdu Najran. Wannan mubahalar ta kasance ne a lokacin da tawagar mutanen Najran, kiristocin Najran. Najran wata area ce tana nan har yanzu da wannan sunan, a cikin Saudi Arabia take. A da akwai kiristoci can can da dadewa, zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko bayansa. A kun san kissar Ashabul Ukhdud da aka yi tona rami aka kunna wuta aka jefa su, to a wannan wuri aka yi kissar yaron nan mai zuwa gun rahib ya dawo, wanda na san duk kun karanta Riyadus Salihin ko na jin nan ne dai mafi yawa tafi kusa da inda za ku karanta. To ita ma asali a wannan wuri aka yi a Najran, lokacin kiristoci a suna kan su ne masu addinin gaskiya, shugabannin wancan lokaci suke azabtar da su. To addinin Kirista ya daɗe a wancan lokaci, amma a halin yanzu babu wannan abun. Mutanen Najran a musulmi ne, duk da a ariyar Najran din har yanzu akwai 'yan batsiniya Shi'a har wannan lokaci din, suna ɓangaren kudancin Saudi Arabia a yanzu, suna da ɗan nisa daga Madina. To suka zo a wannan lokaci, wa hum nasara, su kiristoci ne. Wa zalika kana ba'da fathi Makka, an yi wannan ne bayan yaƙin, wato buɗe Makka da cin nasara a kanta. Bal kana sanata 90, kai ba ma kawai fathu Makka ba, bitahdidi a shekara ta 9 ne bayan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa hadhihi al-ayatu, wannan aya da muke ji, tadullu ala kamal ittisalihim bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ne mana nuni akan cikar da kuma kamalar haɗuwarsu da alaƙarsu da dangantakarsu waɗannan mutum huɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kama dalla ala zalika hadithul kisa, kamar yadda hadithin kisa'i ya nuna haka. Kaga wuri biyu kenan, da hadithin kisa'i da muka karanta makon da ya gabata da kuma wannan aya, duk suna nuna falaloli na Ahlul Baiti. Dama abin da ya kamata mu ƙara fahimta dangane da wannan matsala, su a wurin Shi'a suna amfani da wato ayoyi da hadisai da suka zo a falalar Ahlul Baiti. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kafin nassoshin hadisai a cikin Alkur'ani, Allah madauki ya tabbatar da falaloli ga muhajiruna wal ansar jumlatan, sannan min haythul afrad, ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, a cikin Kitabul Fada'il in ka karanta a Sahih Bukhari, haka nan Kitabu Fada'il Sahaba a littafin Sahih Muslim, zaka ga cewa hadisai da dama ne aka kawo aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu akan falalar ɗaiɗaikun sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wane shine kaza, wane yafi imani, wane yafi kaza, wane yafi amana, wane yafi gwarzo ne. Wurare da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar kowa. Wannan ana ce musu manaqib, manqaba ce, daraja ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abubuwa su Shi'a sukan yi amfani da waɗannan hadisai na falala, sai su ce to ai gashi an ce kaza akan Ali, an ce kaza akan Ali, an ce, sai su manta cewa sauran sahabbai ma an faɗi irin wannan falala a kansu. Wani an faɗi wata falalar da tafi wannan, wani kuma an faɗi falalar da bata kai wannan ba dangane da shi. Don haka hadisan falala ba sa nuni zuwa ga imama. Imama wani abu ne daban, sannan kuma falala wani abu ne daban. Babu wani mutum musulmi da zai inkarin falalar Ahlul Baiti, inkarin falalar tun ma mu koma daga farkon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falalar Khadija ba wanda zai inkari, matar da Allah ya aiko a yi mata sallama a ce ana gaishe ta.
Ka ɗauko falalar, tunda ita ce mahaifiyar Fatima, falalar Fatima duka su waye ma suka ruwaito? Sahabban nan dai su suka ruwaito. Su Aisha ma kuma musamman radiyallahu ta'ala anha za ta ruwaito ta ce daga cikin falalar Khadija akwai kaza, daga cikin falalar, duk kishin da take da shi bai hana ta faɗi hadisai akan falalar Khadija ba, bai hana ta faɗi hadisai akan falalar Fatima ba radiyallahu ta'ala anha. To wannan falala da gaske ce wajibi kowane mumini ya imani da ita. Dole ka yadda Ahlul Baiti suna da falala. Amma maganar tabbatar da imama daban, wani zance ne, dalili ake nema. Wannan hadisan da aka suka tabbatar da falala irin su ake so in akwai waɗanda suka tabbatar da imama. To amma su sai su ce to ga hadisan falala, tunda ku suna da wannan falalar to su suka fi cancanta, to ya kamata ai kaza. Lamarin kuma ba haka yake ba. Mun fahimci abu. To shine wannan ma daga cikin waɗannan. Kun ga ai yanzu wannan bawan Allah wanda ake ma raddi a wannan littafi, me ya kawo waɗannan hadisan da ayoyin a cikin maganarsa? Jerin gwanan ayoyi da hadisai yake kawowa na falala Ahlul Baiti da kuma cewa wannan addinin daga wurinsu aka ciro. Ibn Taymiya ne masa raddi, shine ya kawo waɗannan, ce asali wannan ayat da ka kawo ba ta da alaka da wannan babin, zancen da take daban, zancen da ku kuma kuke so ku kafa daga wannan ayar shi ma daban. Allah samu na fahimta. To sai yake cewa fa hadhihi al-aya nan ne ko yawa bai ce kama dalla ala zalika hadithul Kisa'i, sai ce walakin hadha ko walakin hadha la yaqtadi an yakuna al-wahid minhum afdala min sa'iril mu'minin. Wannan falala da aka tabbatar wa Ahlul Baiti baya nufin cewa ɗaya daga cikinsu zai zama ya fi dukkan sauran muminai falala, wala a alama minhum, ko zama ya fi kowa ilimi. In an tabbatar wa Ali falala baya nufin cewa kwata-kwata bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fi Ali. Dalilan ba su nuna wannan ba. Za mu ga Ali radiyallahu ta'ala da falalarsa, Abubakar da falalarsa, Umar da falalarsa, Uthman da falalarsa. To ba a ɗauko wannan falalar a ce a to tunda an faɗi kaza akan Ali to ya fi sauran. Wannan ba haka ake yi ba, saboda kowanne da falalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a kansa. Yace li annal fadilata, domin ita falala tana tabbata ne bi kamalil imani, sababinta shine cikar imani, wa taqwa, da kuma tsoron Allah, la bi qurbin nasabi, ba saboda dangantaka ta jini ba. Dangantaka jini ba ita ce ake lura da ita wajen tabbatar da wane a mai falala ne, mai daraja ne a gun Allah subhanahu wataala. Dan ana zancen daraja da matsayi a wurin Allah. Allah maɗauki a cikin Alkur'ani me ya ce? Gashi ya ce kama qala ta'ala inna akramakum indallahi wa aqrabukum nasaban li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ya ce ba. Ba kuma wai saboda aqrabun nasabi ila nabi sallallahu alaihi wasallam ba su da daraja ba, ba haka ake nufi ba. Amma dai shi Allah abin da ya ce wanda yafi kowa a wurinsa shine wanda yafi tsoron Allah da imani. To sai yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Sai ce wa qad thabata, inji Ibn Taymiya ya ce ya ko tabbata anna as-siddiqa, cewa Abubakar as-Siddiq kana atqal ummati, cewa a cikin al'umma shi fi kowa tsoron Allah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun bil kitabi was sunnati, a Qur'ani haka yake, haka a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yace wa tawatara anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ta hanya da yawa hadithi mutawatiri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce law kuntu muttakhidan min ahli al-ardi khalila lattakhadhtu Aba Bakr khalila. Inda a cikin mutanen da suke raye a bayan ƙasa zan riƙi khalili badaɗi wanda nake so. Da mun san abin da ake nufi da khalili shine wanda soyayyarsa ta ratsa jikinka har ya zama cewa babu soyayyar wani kuma da za ta iya shiga ban da shi. To sai ce da a ce a mazauna ƙasa zan riƙi khalili, domin kuwa Allah Maɗaukaki ya riga ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khalili, don haka babu ƙofofin hulla ta soyayyar wani a jikinsa banda Allah subhanahu wata'ala. To da a ce a cikin ɗan adam zai zaɓi khalili, to ya ce da Abubakar zai zaɓa. To kaga ashe da zancen dangantaka ne, da sai ya faɗi wa ya kamata ya faɗa? Ba Ali zai faɗa, Fatima zai faɗa, dan ita ce jininsa sosai. To bai faɗe ta ba sai ya faɗi Abubakar radiyallahu ta'ala an. Ashe ana zancen takawa ne da tsoron Allah. Wannan kuma baya nufin kace to za a ce Fatima ba ta da tsoron Allah kenan. A'a, ba haka ake nufi ba, bawan Allah, ba haka ake nufi ba. Amma babanta ya faɗi cewa In zai zaɓo wani wanda ya fi so a duniya, Abubakar zai zaɓa. Mun fahimci wannan? Yawwa. To sai yake cewa wa hadha mabsutun fi mawdi'ihi. Wannan mun buɗe magana akan wannan, mun wasa'a, mun yalwata, mun yi maganganu masu tsawo a wurin da ya dace, a inda muka yi magana akan wannan. Wannan Ibn Taymiyyah ya saba faɗin wannan. Za mu ga inda ya kwalkwale kuma ya buɗe zance akan wannan ɗin, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi. Wasu mun wuce a baya, zai kuma sake dawa ya sake nanatawa nan gaba har yanzu. To ya gama da wannan, sai ce wa amma ma naqalahu an Aliyin, amma abin da ya ciro yake cewa wai an ruwaito dangane da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu annahu kana yusalli kulla yawmin wa laylatin alf raka'a, cewa wai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a kowanne dare da rana, in an haɗa sallolinsa na dare da sallolinsa na rana, a kullum yana yin raka'a 1000. Haka ya faɗa, mun karanta a baya. Sai ce fa hadha yadullu ala jahlihi bil fadilati. Yace wannan ya nuna wannan mutumin jahili ne, bai ma san me ake nufi da falala ba. Wa jahlihi bil waqi'i, da kuma jahilcinsa da ainihin abin da ya auku din. Abubuwan da suka aukun a riwaya sahihai ba haka ba ne, sannan kuma falala ba ta haka ake ɗauko ta ba. Za mu ji. Sai ce amma awwalan, amma magana ta farko, ma'ana kaunuhu jahilan bil fadilati shine zai faɗa. Sai ce fali anna hadha laysa bi fadila, ya ce wannan ba falala ma bace. Fa innahu qad thabata, domin ko ya tabbata fi sahihi, a hadisi ingantacce, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana la yazidu fil layli ala 13 raka'a. Ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren sa, sallolinsa da yake na dare ba sa wuce raka'a 13. To idan ana zancen adadin raka'o'i ne ke nuna falala, ya kenan za a ce Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka ba wannan bace. Da haka wannan babban abu na nuna falala shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da mutum zai. Haka ne? To wannan kuma baya nufin Aliyun yana yin dubun, don na farko maganar tabbatar da isnadin ma abin ake tukuna, wanda zai zo ya magana. Wannan maganar bai ciro ta ta hanya ingantacciya ba, ballantana har a ma yi mata wannan zancen. Wa sabata anhu, ya tabbata daga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce afdalul qiyami qiyamu Dawuda, kana yanamu nisfal layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusah. Mafificin ko mafificiyar tsayuwa ita ce tsayuwa, an ce tsayuwa nan ana nufin qiyamul layli, sallar dare. To mafificiya ita ce ta Annabi Dawud. Kana yanamu nisfal layl, yana yin baccin rabin dare, ma'ana farkon dare kwanciya yake bacci sai tashi rabin dare, wa yaqumu thuluthahu, sannan kuma in ka kintaci tsayuwar da yake ta dare to thuluthin dare ne, ma'ana za a raba daren gida uku ne, ya zama cewa kashi ɗaya duk tsallaye a ciki. Wa yanamu sudusahu, sai ya sake komawa kuma sudusi, ma'ana abin da ya rage na dare, da za a kasa daren kashi shida, to kashi ɗaya zai sake komawa ya bacci. Kun fahimci wannan zancen? To haka Annabi Dawud yake yin wato sallarsa. Wannan kun ga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu, to ashe wanda yayi fiye da haka yayi afdalu. Da haka wancan riwayar bayan bata inganta ba, to kamar ma sukan Aliyu yayi cewa baya yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine afdalu. Kun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa ko Aliyu radiyallahu ta'ala anhu babban mutum ne mai daraja, girmansa da biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun wuce a ce yana yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sabanin haka shine afdalu. To sai ce wa aidan, har yanzu fa qawluhu, faɗin sa da yake cewa shi wa shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli, maganar da yake cewa inna Ali ibn Abi Talib kana afdal al-khalqi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'wa mujarrada. Fadin wannan mutumin da yake cewa Aliyu shine afdalul khalqi a cikin halitta, ba wanda ya kai shi falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan da'awa ce tsiraitacciya wadda ba ta da dalili, ma'ana wadda ba a haɗo ta da dalili ba. Yunazi'uhu fiha jumhurul muslimin, mafi yawan musulmi, min al-awwalin wal akhirin, daga mutanen farko da na ƙarshe, duk suna jayayya da wannan mutumin akan wannan da'awar da yake yi. Domin sauran musulmi suna kan cewa wane ne mafifici bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Abubakar. Gaskiya ne, Aliyu radiyallahu ta'ala an shine afdalul khalqi ba'da an-nabi wa ba'da Abi Bakr wa ba'da Umar wa Uthman. Haka ne? Don haka an yadda bayan Uthman shine afdalu, amma ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan ba. To sai wannan kuma cewa shi Abubakar shine mafifici bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ai ra'ayin mafi yawan al'ummar musulmi. Mun gano ne? To abin da yake nufi kenan, al'ummar musulmi baki ɗayan su na farko da na ƙarshe duk sun saba wannan mutumi akan haka. Sai ne cewa qauluhu, faɗinsa da yake cewa ja'alahu Allahu nafsa rasulillah, Allah maɗauki ya sanya Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine ainihin haƙiƙanin nafsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nafsi na ana nufin me? Ana nufin ruhi ko zati? Zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake nufi? Zai yiwu a ce Aliyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zatinsa? Na ga malami a cikin littafansu dama yana ambatawa, kamar yadda ya ce ya ciro daga Ibnu Abil Hadid, sharhin sai da yayi na abin nan littafin, ya sunan shi, Nahjul Balaga. Kun san suna yawan amfani da wannan sharhin Nahjul Balaga, kun sani mun taɓa magana akai. Littafi ne da aka haɗa wasu hudubobi, aka ce wai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi ya faɗe su. Asharifur Rudi shi ya haɗa wannan hudubobi ya turo su, kuma shi ba mu'tazile ne dan Shi'a. Sai Ibnu Abil Hadid shi kuma shi ma ba mu'tazile ne dan Shi'a, yayi sharhin. To su a wurin Shi'a, saboda su yaudari sauran musulmi, suna ɗaukar mu'tazilawa, in an ce mutum ba mu'tazile ne sai su ɓoye shi an cin, sai su ce a tunda ba mu'tazile ne ai Ahlus sunna ne, to gashi shi ma ya kaza. Shi yasa sukan turo wannan, ko su turo sharhin Muhammad Abduhu, shi ma yayi sharhi a Nahjul Balaga da ta'liqin sa akai. To asali da littafin Nahjul Balagan ba shi da asali a musulunci, la daga manzon Allah sallallahu dama ballanta na ma a ce a daga manzon Allah kai, la daga Aliyu nake so in ce, ba daga Aliyu yake ba, bai maganar komai a ciki ba. Wasu abubuwa ne aka tattara aka ce ya faɗa, kuma ba da isnadi ingantacce ba. Duk duniya ba wanda ya isa ya tabbatar da isnadi ingantacce na Nahjul Balaga zuwa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Da awa ce wadda ba ta da ko kanshin dalili. Allah madauki ya kyauta. To a waɗannan maganganu, abin da sa na kawo wannan shine suna kawo irin wannan sharhin su ce ai to gashi nan Ibnu Abil Hadid ma ai ya faɗa, wane ma ya faɗa, wane ma ya faɗa. Wannan kuma duk ba dalili ba ne. A duba dalili da ingancinsa ta hanya mai kyau da aka ruwaito. To mun ga banda wannan kuma ya kamata mutum ya tambayi kansa cewa faɗin Allah subhanahu ta'ala da yayi cewa wa anfusana wa anfusakum, da ya ce manzo Allah subhanahu ya faɗa, suka ce Aliyu shine nafsu rasulillah. Ya za a yi a tsammanin wannan maganar cewa za a bina'an akan ta har za a gina komai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancance shi, sai a ce Aliyu ma ya cancance shi? Idan Aliyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncin aurensa ga Fatima? Na'am, haram ne ko halal? Da haka sai a ƙyale wannan maganar, ba haka take ba. Ya za a yi mutum ya auri yarsa? Da haka ba nafsu rasulillah ba. Sai shi yasa sai suka kawo yawa abu, shine abin da ke so in gaya muku na manta. A Ibnu Abil Hadid da suka kawo nan sai suka ce qauluna, faɗin mu da muke cewa huwa nafsu rasulillah, ai muna nufin majazan. A to shikenan, in dai abu majazi ne ba hakika ba, magana ta kare. Allah kyauta. To sai ce waja'alahu Allahu nafsa rasulillah haythu qala wa anfusana wa anfusakum wa wakhahu, kuma yayi kulla alaƙar ɗan uwantaka da shi. Me yake nufi da wannan wa wakhahu? Ya sanya shi ɗan uwansa. Abin da suke magana a nan shine da'awa ce ita ma bata ba, ƙarya ce ma dai aslan, ba ta da asali. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da sahabbai zuwa Madina, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla alaƙar ƴan uwantaka tsakanin mutum ɗaya daga cikin mutanen Madina ya haɗa shi da mutum ɗaya daga cikin muhajiruna ba, ya ce wannan ɗan uwanka ne, har gado aka sa tsakani kafin ayar gado ta zo a soke wannan hukunci. Da mutum ɗaya ba muhajire zai mutu, to ba ansaran nan zai gaje shi, ko ba ansare ya mutu, ba muhajire zai gaje shi. To sai suke cewa wai a lokacin da aka yi wannan mu'akha din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Aliyu ya ce kai kuma zo, Bayan ya gama kulla sauran sai ce to saura Ali ba shi da kowa, kai zo, kai ne dan uwana, ni ne dan uwanka. Jifa abin da ake tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka da Aliyu da manzo Allah duk daga ina suke? Me fa'idar a kulla mu'akha ta wannan bayan hijira din? To amma tuka da warwara a gurin su masu irin wannan hankalin, wani abin sai ga kaman abin dariya, wani lokacin kuma abin ai kuka akai. Allah kyauta. Sai ce fa yuqalu, sai ce ga amsa, amma hadithul mu'akha fa batilun mawdu'un. Hadithin da aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla alakar yan uwantaka tsakaninsa da Ali, ya ce wannan batil ne, ƙarya ne, mawdu'i ne, hadithin ƙarya ne. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yu'akhi ahadan, bai riki kowa a matsayin dan uwansa ba lokacin da yayi wannan, amma ya kulla tsakanin sauran muhajirun da sauran al'ansar. Wala akha bainal muhajirina ba'dihim ma'a ba'd, kuma bai kulla alakar yan uwantakan nan tsakanin muhajiruna ɗaya ɗaya daga cikin su ba. Ma'ana a ce kai ba muhajire zo ga wani ba muhajiran, yan uwan juna ne ku, ba ai wannan ba. Yawwa. Wala bainal ansari ba'dihim ma'a ba'd, haka nan bai kulla tsakanin su al-ansar a ce kai ba ansare ba, ba nasare ba fa, ba ansare, ɗaya daga cikin al-ansar, a ciro wannan a ce kai wani al-ansari, ga ɗan uwanka shi ma al-ansari, duk ba a yi wannan ba. Abin da aka yi shine mai walakin akha bainal muhajirin wal ansar, za a ɗauko mutumin Madina ɗaya sai a haɗa shi da mutumin Maka a ce ku je ‘yan uwa ne ku. Kama akha baina Sa'ad ibn Rabi wa Abdurrahman ibn Auf, kama da ya haɗa wannan tsakanin Sa'ad ibn Rabi da Abdurrahman ibn Auf. Wa akha baina Salman al-Farisi wa Abi Darda. Abi Darda daga ina yake? Abu Darda daga cikin al-Ansari, ya haɗa shi da abin Salman al-Farisi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Salman al-Farisi daga cikin mutanensa, da aka yi haɗa su daga baya wannan, tunda Salman al-Farisi daga baya zo, kama sabata zalika fi sahihi, kamar yadda wannan abu ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Yace wa amma qawluhu wa anfusana wa anfusakum, amma faɗin sa da ya ce wa anfusana wa anfusakum, a kafa dalili da wannan a ce ma'anarsa shine Aliyu shine nafsu Rasulillah, to wannan ba haka ba ne. Sai ce fa hadha mithlu qawlihi, wannan yadda kamar kwatankwacin yadda Allah madauki ke cewa laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me yasa yayin da kuka ji shi wannan labarin, muminai maza da muminai mata, me yasa ba su yi wa junansu zato na alheri ba? Abinda ake nufi wa anfusana wa anfusakum, da junanmu da junanku. Su shi a wasu na cewa wai ai mutum baya kiran kansa, tunda ya ce nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To gashi Qur'ani ya faɗa kuma ku ce ba a yi ko? Alqur'ani ya riga ya faɗi cewa nad'u anfusana, za mu kira kawunan mu. Ma'anar nad'u anfusana nuhdiru anfusana, za mu halarto da kanmu inda ake wannan abu. Kuma wannan ai ko a lugar Larabci mutum zai riƙa cewa da autu nafsi ila kaza, na kira kaina da in yi kaza, na kira raina ta yi kaza, ko in ce shawartu nafsi, na shawarci kaina. Kuma sannan gashi fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi, kuma wannan duk a cikin Alqur'ani. Da haka ashe mutum ya ce kansa ya zo ko ya kira kansa zuwa ga kaza, nafsin magana ce ta Larabci kuma ta Qur'ani. To su abin da suke so dama shine a kauda cewa nafsun nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ai Ali ake nufi da wannan nafsu ɗin nan, haka Aliyun nafsu Rasulillah, fa idza kana nafsuhu fa huwa al-aula bi ta'ati. Shikenan. Don dama abin da suka ce shine kamar da na duba cikin littafan su suka ce wannan abin da wannan aya take nufi Aliyun nafsu Rasulillah, fa idza kana nafsuhu fi zamanin min al-azmani fa yajibu an yakuna huwa al-aula bit-tasarrufi fi umuri al-mu'minina ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda shine nafsu Rasulillah, to daga mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama cewa shine yafi dacewa. To in ko shine nafsu Rasulillah, ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu shi ma sai mutu, ko ba haka ba ne? Haka abubuwan duk ba za su haɗu da hankali haka zai karɓi waɗannan abubuwan ba. To sai ke cewa nazalat fi qissati Aisha, wannan ta sauka ne a kissar Aisha dangane da mas'alar ifki, fil ifki, fa innal wahida min al mu'minin, domin ko ɗaya daga cikin muminai, min anfusil mu'minina wal mu'minat, shi ma ɗaya ne daga cikin rai ne, ɗaya daga cikin wato nafsin muminai maza da muminai mata.
Haka irin ta ce Allah maɗauki ke faɗa a nan, wa anfusana wa anfusakum, ku ku zo mu ma mu zo, shine abin da ake nufi. Su dama ko kawar su a nan shine, tunda an ce abna'ana suka ce to Hassan da Hussein, nisa'ana suka ce Fatima, to ba a faɗi wani ba, ba a ce azwaji banatina ba, ballantana Aliyu ya shigo, ko abin nan abna'i a amamina, ballantana Aliyu ya shigo. Sai suka ce to tunda aka ce haka wancan sun samu wuri, to dole ya zama nafsun nan ba wani ake nufi ba, Ali ake nufi. Kaga kenan shi yasa har wani malami yake ce musu to in aka bi wannan magana taku ya ku bayin Allah, ashe kenan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzon Allah, ko tunda dai shine abin da ake nufi da nafsu, to kuma babu mai hankalin da zai faɗi wannan. To sai ce wa amma tazwijuhu Fatimata fa fadilatu li Ali, ya ce amma falalar ai aurar da Fatima da yayi wa Ali, shi manzo Allah sallallahu da ya aurar da Fatima ga Ali radiyallahu ta'ala an, ya ce fa fadilatu li Ali, wannan falala ce ga Ali radiyallahu ta'ala an, kama anna tazwijahu, domin kun ga wannan yana bin hujjojin nasa ne kaɗan kaɗan. Ai a can a cikin maganganun da ya kawo, mun koma dai inda nake ce mana ku koma, bayan ya faɗi maganar ibtihali sai ya ce wa kana Ali yusalli fi kulli yawmin wa laylatin alf raka'a wa yatlu alquran ma'a shiddati ibtila'ihi bil hurubi wal jihadi. To sai yake cewa sai ya jero kuma fa awwaluhum, to sai ya zo ya maganar wa zawwajahu ibnatahu wa faddalahu, ai ya ce wa fadluhu la yakhfa. To shine zai magana akan wannan cewa ya aurar da yarsa ga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Ai so yake amfani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda ya aurar da yarsa Fatima ga Aliyu radiyallahu ta'ala an, to ashe wannan ya nuna falalarsa, tunda ko yana da falala to shi ya cancanta ya zama imami. To shine Malam Ibn Taymiyyah nan sai yake cewa ai wannan aure Aliyu da ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri yarsa Fatima falala ce ga Aliyu, kama anna tazwijahu Uthmana bibnatayhi fadilatu li Uthmana aidan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aurar da ƴaƴansa biyu dawa dawa, Ruqayya da Ummu Kulthum, da ya aurar da ƴaƴan nan nasa guda biyu mata ga Sayyidina Uthman, shi ma wannan falala ce ga Sayyidina Uthman. Da haka in an ce Aliyu yana da falala, dole a ce Uthman ma yana da falala. Bal shi yasa ma ake ce masa Zunnurain, shi hasken har guda biyu ya samu. Da Ruqayya ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi Ummu Kulthum, ya ce wali zalika summiya Zunnurain, gashi ne ya faɗa, dan haka ma ake kiransa Zunnurain. Wa kadhalika tazwijuhu binta Abi Bakr, haka ne ko ai tazawujuhu, wa kadhalika tazawujuhu binta Abi Bakr, haka nan aurensa shi da yayi ba aurarwa ba, da ya auri yar Abi Bakr wato Aisha radiyallahu ta'ala an, wa binta Umar da kuma yar gidan Umar wato Hafsa, ya ce wannan shi ma fadilatul lahuma, falala ce ga Abubakar, falala ce ga Umar. Fal khulafa'ul arba'atu, wannan khulafa'u guda huɗu ɗin nan baki ɗayan su asharuhu sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su sirikai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya auri ƴaƴansa, shi kuma manzon Allah sallallahu ya auri ƴaƴan waɗannan. Aliyu da Uthman sun auri ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ƴaƴan Abubakar da kuma Umar radiyallahu ta'ala anhu anil jami'. Na'am. To sai yake faɗin cewa radiyallahu anhu. Wa amma qawluhu, amma faɗin sa da yake cewa wa zaharat minhu mu'jizatun kathira, mu'jizozi da yawa ma sun bayyana a hannun Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. To wannan shi ma sai ya zama dalili, to ashe kenan shi ya cancanta ya zama imami. Sai ce fa ka'annahu yusammi karamatil awliya mu'jizatin. Yace wannan mutumin da alama shi bai ma bambance me ake nufi da mu'jiza, me bambancinta da karama ba. Karamomin waliyai yake kira mu'jiza saboda rashin sani, inji Ibn Taymiyyah. Yace wa hadha istilahun, aje dai wannan istilahi ne li kathirin minan nasi, istilahi ne ma'ana tam ne haka wasu suke kiran wannan, wasu suke kiran wannan. Fa yuqalu, ya ce za a ce Aliyun, ai shi Aliyu radiyallahu ta'ala an afdalu min kathirin mimman lahu karamat, yafi da yawa daga cikin mutane masu karama, da yawa daga cikin waliyai masu karama Aliyu ya fi su. Kun ji maganar mai adalci. Yace wal karamatu mutawatiratun an kathirin min awami ahli sunnati, karama ta tabbata ma ta hanya mutawatira daga awamawan ahli sunna.
Wato gama garin Ahlus sunna umuman an samu ma karamomi, Allah ya musu karama, wannan Allah ya masa karama ta ɓangaren kaza, wannan ta ɓangaren kaza, wannan ta ɓangaren kaza. Allazina yufaddiluna Aba Bakr wa Umar ala Ali, waɗanda suke fifita Abubakar da Umar akan Ali. Kun gane wannan can? Daga cikin waɗanda suka yadda Abubakar da Umar sun fi Ali, a cikinsu ma waɗanda ma ba manya-manyan malamai ba, a cikinsu Allah ya yi wasu daga cikinsu karama. To ballantana Aliyu radiyallahu ya ce fa kaifa la takunu karamatu thabitatan li Ali? To ya za a ce Aliyu ma ba shi da karamomi? Kun gane wannan nan can? Aliyu radiyallahu ta'ala anhu darajarsa ta fi ƙarfin a ce sai an yi masa mazancen karama, domin ai waliyai suna da karamomi, waliyan da ba su kai ma na ƙasan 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 Aliyu ba. To na me kuma za a ɗauko karamominsa ai hujja da su a ce ya cancanci ya zama imami saboda yana da karamomi? Allah sa kun gane. Sai ce wa laysa fi mujarradil karamati ma yadullu ala annahu afdalu min ghairihi. Kawai cewar yana da karamomi, wannan babu abin da zai nuna mana cewa ya fi kowa kwata-kwata. Kowa din ana nufin hadda Abubakar da Umar da Usman. Kun gane wannan? To wannan abin da yake nufi kenan ta wannan ɓangare. Sai kuma inda ya ce wa amma qawluhu hatta da'a qaumun fihi ar-rububiyyah wa qatalahum. To sai mu tsaya a nan, darasin mu na gaba sai mu tashi a nan din insha Allah ta'ala. Sai mu sa alama. Mun san dai ainihin abin da malamin yake so ya kawo mana, dunkulalliyar maganar shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli, yake bin sa balli balli, ya bi shi daki daki, ya kawo martani akan kowace juz'iyya da kowane ɓangare na wannan maganganu nasa. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar sahabbai, hanyar Ahlul Bait. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da waɗanda suka karkace daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah tsare mana imanin mu, Allah tsare mana addinin mu, Allah tsare mana mutuncin mu, Allah tsare mana ƴaƴan mu da matan mu. Allah ya sauke ya sauwaƙe abin da musulmi a duniya baki ɗaya suke cikin sa. Allah subhanahu ta'ala ya sauwaƙe wa dukkan al'ummar musulmi wata damuwa kowace iri. Allah ba mu haɗin kai da son junanmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
All across ocean and